Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. To yau insha Allahu karatunmu na yau za mu yi shi ne akan kalolin traders da muke da su. Sannan mu yi bayanin akan kowanne, in lokaci ya ba mu dama ma mu ɗan taɓa wasu daga cikin strategies da kowanne yake aiki da su wajen entry da kuma exit a kasuwa. So kamar yadda muka ɗan fara faɗa a bidiyon mu na wancan satin kenan, mun ce muna da kalolin traders kusan mu kala huɗu kenan zuwa biyar da muke da su. Mun ɗan fafaɗa wasu daga ciki har ma muka ɗan ba da misalin yadda suke trade ɗinsu. To insha Allahu a bidiyon mu na yau kenan, Allah yadda za mu yi cikakken bayani akan kowanne, sannan mu faɗi yadda yake analysis ɗinsa da shiga kasuwa da kuma inda yake fita da dai sauran duk abun da ya shafi wannan abun nan ɗin. So kamar yadda muka fara faɗa a wancan satin kenan, muna da kalan traders guda huɗu: akwai scalpers, akwai day traders, akwai swing traders, akwai kuma long term traders. So bari mu fara da masu yin scalping trade. To menene shi scalping trade ɗin, sannan kuma ya suke yin shi trade ɗin nasu, shine abin da za mu yi bayani yanzu insha Allahu. So shi scalping trade group ne na traders da suke yin analysis su shiga kasuwa, amma ba sa daɗewa suke ɗaukar riba su su fita su nema wani setup ɗin. Sannan akwai strategies da yawa da ake aiki da su wajen yin shi scalping trade kenan. Daga ciki akwai wani babban strategy da muke kira RBS, wato resistance become support, da kuma SBR, wato support become resistance. Wannan shi kanshi karatu ne mai zaman kanshi wanda zuwa gaba insha Allahu za mu yi bidiyo mu koyar da yanda yake da kuma dokokinsa, domin babban strategy ne da a duniyar traders ake amfani da shi, sannan kuma yana biya sosai. Sai kuma strategy na biyu, wanne ma ya kamata mu abun nan? Bari mu ɗauka kamar moving average. Masu yin scalping trade suna amfani da moving average domin samun entry a kasuwa. Haka kuma da sun shiga, da an yi tafiya na candle biyu zuwa uku sun kulle, daga nan sai su ɗauka riban su, sai su nema wani setup ɗin. Bari mu ɗauko moving average mu ga yadda suke aiki da shi. Misali moving average, I use 20 ko 21. Bari mu yi amfani da 20. Make blue. So akwai waɗanda suke amfani da wannan 20 period moving average idan ana yin misali downtrend kenan, kamar yanzu nan. Sorry. Kamar yanzu nan kuka kalla, kasuwa tana yin down ne. So suna amfani da shi wannan moving average ɗin domin su samu entry a kasuwa. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na lesson na shida ne ko na bakwai ina jin, muka yi magana akan shi moving average, mun faɗi yanda abun nan ɗin shi yake. So kamar in ana downtrend suna yin selling ne. Misali candle ya zo ya kulle haka a ƙasan moving average, za a yi wannan candle ɗin da su ɗaya, biyu, uku, daga nan su fita. Nan gurin ma ya kulle, za su shiga a nan candle ɗaya, biyu, uku, daga nan su fice. A nan ma ya kulle, candle ɗaya, biyu, uku, daga nan su fita. To a haka ne suke amfani da shi moving average domin samun entry a kasuwa. Kuma kamar yadda muka faɗa, scalping suke yi. Wani za ga ya shiga ya ce minti 30 zan yi a kasuwa wani, sannan wannan H4 ne na shiga. So suna amfani da ƙaramin time frame domin samun entry a kasuwa. Su za ku ga ƙaramin time frame yana yawan ba da signal, su suna amfani da shi domin su abun nan. Sannan suna yi ma da na moving average na crossing wanda muka yi abun nan a kan shi, wanda za ka sa 20 ko kuma 21 ka haɗa da 9 exponential. Let me make red. So kun gani, duk dai mun yi bayani akan wannan tun bidiyon mu na wancan satin. So ga wanda yake buƙatan ƙarin bayani sai je ya duba lesson na shida ne nake tunani ko na bakwai ne wanda muka yi bayani akan su wannan indicators ɗin, su zai samu cikakken bayani a can insha Allahu. So suna amfani da shi wannan moving average domin samun entry a kasuwa. Sannan idan suka shiga, da an yi candle biyu zuwa uku, daga nan sai su ɗauka riban su, sai su je su nema wani setup ɗin. So mun gama ba da misali strategy ƙwaya ɗaya da suke aiki da shi, bari mu cire shi. To bari mu ɗauka strategy na biyu da ko na uku da suke amfani da shi. Bari mu ɗauko misali kamar stochastic. Wannan ba ma mu yi bayani akan shi ba Lokacin da muka yi magana akan indicators. So a gurguje yanzu za mu ɗan yi bayani akan shi insha Allahu. Sorry. In ka zo shi ma daidai inda ake ɗauko abun nan, can za ka je ka ɗauko shi, za ka shiga kan wannan F ɗin. In ka shiga sai kai can ƙasa, za ku ga gashi nan stochastic oscillator, sai ka danna shi. Shi babu wani setting da ake yi, duk a yanda yake kawai a haka za ka bar shi. So kawai da ka shigo ka danna shi haka, sai ka danna done. So kun ga a yanda yake. Kun gani da ya zo shi ma kamar RSI ne, yanda muka bayani akan RSI, shi ma a haka yake. Yana da level 80, yana da level 20. Da an zo level 20 a nan gurin yana yin crossing, sai kai buy. In an je level 80 yana yin crossing, za ku ga, bari mu zoom in na chart ɗin. Za ku ga akwai wani kaman green ne, akwai kuma red. So da red ɗin nan yayi crossing na wannan green ɗin, to nan ne yake nuna ma cewa an zo level nawa? 20. Daga nan sai ka nema buy. An yi na lafiya? A da lafiya? Sai ka nema buy. So in kai buy a nan, suna amfani da shi wajen samun entry. In kai buy a nan gurin, da an tafi an yi candle ɗaya, biyu, uku, daga nan sai su ɗauka riban su. Kaga ka yi buy a nan, shine akan wannan candle ɗin kenan. An ci wannan candle ɗin da kai, an ci wannan, an ci wannan, suna cin kamar misali kamar guda uku haka. Daga nan sai su ɗauki riban su, sai su je su nema wani opportunity ɗin. Okay. Kamar a nan gurin ma kun gani, nan ma yayi crossing akan wannan candle ɗin kenan. So suna shiga a nan, kaga an yi candle ɗaya, biyu, a na uku sai su ɗauki riban su. So haka suke amfani da shi wannan stochastic oscillator ɗin wajen samun entry a cikin kasuwa. Sannan kamar yadda muka ce, ba sa daɗewa a cikin trade. Kawai da sun shiga, wani za ka ga yana amfani da 15 minute time frame ne, wani 30 minute, wani 1 hour. So da ya shiga, ya samu signal akan strategy da yake aiki da shi. So da an yi candle biyu zuwa uku, wani ma minti 15, wani ma da 5 minute time frame yake aiki, wani da 1 minute. So ya danganta da strategy da mutum yake aiki da shi. So shine da sun shiga dai aka ɗan yi tafiya kaɗan haka, aka ba su riba wanda ya ishe su, sai su fita. Daga nan sai su je su nema wani signal ɗin. So a gurguje wannan shine yadda suke aiki da abun nan akan shi stochastic oscillator. Duk sai ku je ku duba a kan bidiyon da muka yi na RSI, wanda suka kalla wannan karatu, duk dai karatun ɗaya ne da shi wannan stochastic ɗin, duk abu ɗaya ne da shi da RSI ɗin. So shi ma suna amfani da wannan stochastic ɗin. Sai kuma bari mu ɗauko RSI, relative bandwidth index, sorry, ba wannan ba. Relative strength index, sai su ɗauko shi. Wannan duk mun yi bayani akan shi a bidiyon mu na wancan. So shine a nan gurin an zo level 30, shine a nan suka shiga, aka yi candle ɗaya, biyu, uku, daga nan sun fice. So wannan shine dai a taƙaice shine scalping trade. Trade ɗin da zaka shiga wanda ba za ka daɗe a cikinsa ba, zai baka 'yan riba da kake buƙata, sai ka fice. Ko ka jira ko kuma ka je ka nema wata pair ɗin ka abun nan. Ka yi analysis ɗin kan ta baka signal mai kyau, sai ka shiga a kanta. So a gurguje wannan shine scalping trade da kuma yanda suke yin trading ɗinsu. Ina fatan an fahimta. Sai mu je kan traders na biyu, amma kafin nan, kafin mu je wannan bayanin, bari in ɗan baku wani ɗan labari kaɗan da ya faru da ni kaina a baya. Daga cikin mentors da muke da su wanda suke koyar da mu forex trading a 'yan shekarun baya, akwai wani mentor namu wanda muka je a lokacin nan kusan dala 100, tun dala tana wajen 30,000 da ɗan wani abu haka. Muka je, shi indicator trader ne. So muka je muka biya shi wannan kuɗin a matsayin za a koya mana yadda ake trading. So ya tuttura mana bidiyo dai haka na stochastic, na moving average, na waye waye haka. So a cikin abun nan strategy da ya koya mana akwai na moving average na 20 ɗin na wanda na baku yanzu. So ya ce mana da zaran ka ga ya yi candle ya kulle a ƙasa moving average, to kawai kai sell. Da zaran ya kulle a sama, ka zo kai buy. So muna ta murna mun samu strategy mai kyau. Kai, ai ba sai mun je mun wahalar da kanmu muna ta karatu a market ba, gashi gashi abu simple. Mun samu magic strategy da sauransu. Duk dai irin wannan muna ta abun nan ɗin nan. Aka zo aka fara trade, aka zo trade, aka shiga trade ɗaya ya tafi har TP, trade biyu ya tafi TP, trade uku aka ɗan yi haka, ana ta cin riba, ana ta murna. Kai, ai gida kaza zan gina, mota kaza zan siya, wannan strategy yana da ƙarfi sosai, yana da waye waye.
To, daga nan kuma matsala sai ta zo ta fara faruwa, aka fara hitting SL. Ya zamanto ma in muka shiga trade aka yi hitting take profit su ɗaya, to fa ne sai an yi wajen trade wajen guda biyar, wa'annan duk suna zuwa su hitting na SL. So babban abin da ya ja mana wannan shine shiga trade ɗin blindly. Shine kawai an ce mana daga ya karya a ƙasa mu yi selling, in ya karya a sama mu yi buying. Bayan kuma trading da indicator yana yi, amma kuma sai mutum ya haɗa da price action nashi. Sai mutum ya haɗa da price action nashi. In kasuwa tana downtrend, zai ringa neman opportunity na selling ne, in tana uptrend zai ringa neman opportunity na buy ne. To duk mu ba a gaya mana wannan ba, muka zo muna ta losing haka da sauransu. So wannan shine, in ka san za ka yi trading da indicator, to ya kasance ka san price action sosai, ka san shi sosai, ka san yadda za ka gane cewa market tana yin downtrend ko kuma tana yin uptrend ne. To in ka san wannan, za ka iya amfani da indicator don ƙara samun confirmation akan trade ɗin da za ka shiga. Wanda in kai nisa ma, karatun ka yayi nisa sosai, kai ilimi sosai akan wannan, iya wannan chart ɗin, wa'annan candlestick ɗin da kake kalla akan su kaɗai. Yanzu akwai karatun da zamu zo, kowane candle nan akwai abin da yake nufi, kowane ɗaya, kowanne in ya fito akwai abin da yake nufi, akwai abin da zaka abin nan akan shi. Akwai wanda nan akwai support and resistance da sun fi 100 a nan gurin. So shine kuma kowane candle in ya fito akwai wanda breaking zai, akwai wanda zai dawo ya retest ne, akwai wanda zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To irin wannan duk zamu zo kan wa'annan karatun insha Allah. Za a fito kowane candle in ya fito me yake nufi. A nan wannan candle ɗin ya fito yayi breaking na wannan zone ɗin ne. So me zaka jira? Zaka jira a dawo a retest ne da sauransu. So ba dai wannan muke yi ba, amma duk zamu zo wannan ɓangaren insha Allah. So kaga in kana amfani da irin wannan strategy wanda duk ka san wa'annan candlestick ɗin, ka san me in suka fito me suke nufi, to kaga no need ma a ce ka wani ɗora wani indicator, wani ya baka overbought ko wani oversold ko waye ne haka. So duk baka da buƙatar wannan. So shine shi indicator ana amfani da shi kawai don ƙara samun confirmation. Sannan kuma in ka san za ka yi amfani da shi, to ya kasance ka san price action sosai. Ka san price action sosai, za ka iya amfani da shi. So wannan shine dai a taƙaice magana akan shi scalping kenan. Sai mu je kan bayani na biyu, shine na day traders. Shi kuma wannan shine ɓangare na traders na biyu, su ne muke kiransu day traders, wanda suke tashi da safe misalin ƙarfe 8 zuwa 9 suke neman entry a kasuwa. In suka shiga ba za su ɗauka riban su ba har sai yamma ta yi ko kuma dare ya yi. A nan za su ɗauki riba su kulle trade ɗin. Sai kuma gobe da safe su ƙara shiga kasuwa su nema wani setup ɗin zuwa dare su fita. Su ma suna da kalar nasu strategy ɗin da suke amfani da shi wajen entry da safe a kasuwa. Akwai wasu manyan strategy da muke da su guda biyu wanda ake aiki da su, kuma a zahirin gaskiya kowanne bayani akan shi yana da tsawo sosai, don at least a ɗauka minti 20 zuwa 30 ana bayani akan kowane ɗaya daga cikinsu. So shine wannan, ina tunanin za mu bar shi zuwa nan gaba insha Allahu. Za mu samu lokaci sai mu ware rana guda sai a yi karatu akan shi wannan strategy ɗin. Nasu yana yi sosai da sosai. Kullum ta Allah sai ya baka setup da safe wanda zaka shiga ba za ka fita ba sai kusan yamma ta yi. So shine kuma ba ma zai baka, tunda kun ga muna da pair da yawa, GBP kaza, euro kaza, USD kaza, waye waye. So muna da pair ga sunan birjik. In wannan bata baka ba, sai ka shiga cikin wannan. A ranan dai ba zai yiwu a ce rana gari ya waye ka je ka duba baka samu pair guda uku ko huɗu da suka baka entry using wannan strategy din ba. So insha Allahu zuwa gaba za mu zo mu yi bayani akan shi, shi ya yake. Kusan strategy biyu ne. Akwai wanda yake na session ne ma, session kaza ya buɗe kafin nan ka samu entry. Akwai kuma wanda ba ma session ya buɗe ba, kusan ƙarfe 8 za ka nema abun nan akan shi. So insha Allahu zuwa nan gaban aka samu lokacin Allah da za a zauna sai a yi bayani akan su wannan strategy ɗin guda biyu wanda za ka samu entry da safe zuwa dare, trade ɗin ya tafi inda kake so, daga nan ka ɗauke riban ka, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai ya ƙara dubawa. Kamar business ne na yau da kullum da muke da suna reality kenan, wanda zaka fita da safe zuwa yamma ka taso a kasuwa ka dawo, kamar irin haka ne. So wannan shine, insha Allahu za mu zo kan wannan ɓangaren shi ma sai mu yi cikakken bayani akan shi wannan strategy ɗin ya yake, me za ka gani ka tabbatar an zo lokacin da ya kamata ka shiga, me za ka gani ka tabbatar an zo lokacin da ya kamata ka fita, da dai sauransu. So insha Allahu za mu zo sai mu yi bayani akan wannan ɓangaren zuwa gaban Allah yadda. Sai kuma group na traders na uku da muke da su wanda ake kiransu da suna swing traders. To su ma kalar traders ne da muke da su wanda suke analysis Na wata doguwar tafiya da market za ta yi, sai su shiga su sa take profit da SL ɗinsu a yi wannan tafiyar da su. Kuma in suka shiga, ya danganta da yanayin volume na kasuwa. Wata in suka shiga tana ba su riba, suna zama a ciki na tsawon kwanaki kaɗan. Misali, swing traders, kamar in ana yin downtrend, mu ɗau misalin nan gurin. In general muka kalla nan gurin, ai kasuwan ƙasa ta ko? So swing traders tun daga nan suke shiga, tun daga nan suna shiga nan gurin. Wannan ya tafiya da gani swing ne, wannan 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 swing ne. So wannan shine dai swing da muke da su a kasuwa. Mutum zai shiga daga nan, zai fita a daidai nan gurin, ya ci swing ɗaya. Tunda downtrend ake yi, ba zai bi wannan retracement ɗin ba, zai jira, zai ɗauko Fibonacci sa. Zai ɗauko Fibonacci sa ya zana ta daga nan zuwa ƙasa, daga nan zuwa ƙasan nan, za ta fitar mai da nan gurin. Da an zo nan an kulle masa abu, an kulle masa pin bar ko wani reversal candlestick, zai shiga. Sai a ci wannan swing ɗin da shi. Tun daga nan ya shiga, ba zai fita ba har sai an zo nan gurin. Ya ci wannan swing ɗin, zai ƙara jira a ƙara yin retracement, ya ƙara cin wannan. So wannan dai a taƙaice shine swing trading. In ka shiga, kun ga ya bambanta da scalping kenan ai, kuma ya bambanta da day trade. Tunda misali wannan 4 hour ne, kun ga za a ce misali nan gurin awa 4, awa 8, 12, 16, 20. Kun ga kusan ya fi day trade kenan. Tunda ka ga day za ka tashi ne misali ƙarfe 8 na safe zuwa 9, a nan ake samun signal ɗin. So in ka shiga kuma zuwa yamma ko dare, misali ma a ce ka shiga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare ka fita, ka samu awa 12 a cikin wannan trade ɗin. So shi kuma misali ka ga swing a nan gurin, daga daidai nan zuwa nan gurin awa 20 ya bayar. So kaga ya fi wancan kenan. So shine swing trade. Ya danganta kuma da volume na market ɗin. Yanzu misali sai muka ce daga nan zuwa nan shi ma swing ne. Ko kuma mu ɗauka nan da nan ɗin ma. So misali idan akwai volume sosai a kasuwa, za ku ga ana yin wasu dogayen candle haka. So wani candle ɗin a cikin awa 4, a cikin candle ɗin da aka yi a 4 hour, in aka yi candle ƙwaya ɗaya, biyu, uku, za ka ga an yi wannan swing ƙwaya ɗayan nan. So ya danganta da volume ɗin da ake da shi a kasuwa. In ba volume sosai, sai ka ga an yi 24 hours, wani ma an tafi kwana 2 ma yana ciki kafin a yi hitting na TP ɗin shi. So wannan shine. Su ma kuma suna da nasu strategy ɗin daban-daban daban da suke aiki da su. Misali su ma suna amfani da su moving average ɗin da kuma support and resistance. Amma fa aiki da support and resistance gaskiya a swing trading. Sannan kuma inda za ku fi fahimtar swing, bari mu ɗau inda ake yin ranging. Nan da trending take, daga up trend sai down trend. Bari mu duba wata tafiyan daban. Bari mu duba GBP USD. To wait, wannan ina da ka rikici na ma akai kenan. Kun ga in kuka kalla wannan kasuwar in general, za ku ce a nan gurin, afuwan, a nan gurin za ku ce ana yin me? Ranging ne. Za ku ga market ɗin ta taho, ta daki ƙasa, ta daki sama, ta daki ƙasa, ta daki sama, ta daki sama, ta dawo ta daki ƙasa. To haka take ta yi a guri ɗaya. So wannan tafiya, misali ka ɗora horizontal line ɗinka a haka, ta wannan da aka yi swing ɗaya kenan. Tafiyan nan da aka yi wani swing ɗin ne, nan swing ne, nan ma shi ne. So wannan shi ne swing kenan. Wanda idan suka yi selling a nan, ba za su fita ba har sai an zo nan gurin. Kaga daga nan zuwa nan, wannan 4 hour ne, zai ɗauke su kusan almost kwanaki da yawa. So shi ne daga nan ma kuma in ka lura tafiyan da aka yi a nan gurin, kun ga an yi tafiya mai tsawo kafin a zo nan gurin. Amma da yake a nan ana da volume sosai a market ɗin, kun ga daɗewan da aka yi ana yi a nan gurin, ba a yi ta a nan ba, aka je aka daka resistance ɗin da muke da shi a sama. So wannan shi ne. In suka shiga a nan suka yi buy a nan, ba su ɗauka riban su ba har sai an zo kan wannan resistance ɗin. In suka yi selling a nan, ba su ɗauka riban su ba har sai an zo kan wannan support ɗin.
Wannan support ɗin. In suka ƙara buy a nan, ba su ɗauka riban su ba har sai an zo kan wannan resistance ɗin. So za ku ga bata ƙara so resistance ɗin ba sai mun zo kan support and resistance, yanda yake breaking da sauransu. So za ku ga me da me ya dawo da ita daga daidai nan gurin, bata ƙarasa nan ba. Duk za mu yi bidiyo akan insha Allahu. So shine kaga daga ta zo nan gurin, nan ma za su ƙara selling, daga nan ba su ɗauka riban su ba har sai an zo kan nan gurin. So wannan shine swing trading a taƙaice. In ana trending, na koma cikin pair ɗin Euro USD. In ana trending down, za ku ga suna cin tafiyan da aka yi. Misali daga nan, tunda muka ce in ana yin downtrend ana yin selling ne a lower high. So shine za su ci wannan tafiyan, su jira a retracement, daga nan su ƙara shiga a ƙara yin wannan tafiyan, daga nan su ƙara ɗaukar ribansu a nan, su jira a yi wannan retracement ɗin, daga nan su ƙara shiga a ƙara dawowa nan da su. So wannan shine swing trading a taƙaice. Sannan su ma suna da irin moving average da sauran indicator da suke amfani da su wajen ƙara samun confirmation akan shi analysis ɗin da suka yi. Misali, suna da moving average na 50 simple. Mu sami shi blue. Suna amfani da ƙwaya ɗaya, suna kuma amfani da shi wannan 50 ɗin. Za ku ga yana indicating support and resistance ne. Kun ga misali nan muna da resistance, nan muna da resistance. So kun ga duk a gurin yayi abin nan. Nan muna da support, nan muna da support, nan muna da support. Kun ga duk ya zo ya abin nan ɗinsu. So wannan shi ne suna amfani da shi wajen samun confirmation na analysis ɗin da suka yi. Sannan suna amfani da guda biyu ma. Suna amfani da guda biyu, na 20 da kuma 50. 20 simple da kuma 50 simple. 20, bari mu sami shi red. Kun gani, shi ma duk suna amfani da shi. In yi crossing na 20, ya crossing na 50, suna shiga. So duk dai mun yi bayani akan wannan yanda ake trading da shi moving average ɗin. Kawai period ɗin ne aka caccanja, saboda kun ga shi wannan bayanin daban ne da wancan. Maybe wancan an yi ne akan scalping ne haka, yanda za ka yi ɗan tafiya kaɗan ka ɗauki riban ka. To shi kuma wannan na long ne. In ya zo da ya yi breaking a nan, misali an samu crossing a nan, za su shiga, SL ɗinsu a sama. Ina za su ɗauka riban su? Sai an yi wannan swing ɗin za su ɗauki riban su. Za su jira a ƙara koma retracement da an testa nan gurin za su iya shiga, ko kuma sai sun jira an yi crossing. So daga nan za su ƙara shiga, SL ɗinsu a sama, take profit ɗinsu ana za su swing. To haka ne ake trading using shi wannan swing trading ɗin kenan. So sai kuma bayani akan kalan traders na huɗu da muke da su. Su ne long term traders. Su waɗannan suna kamanceceniya da swing traders, a wani wajen ma kalar trade ɗaya suke yi, kamar in kasuwa tana ranging. Swing traders suna yin buy a support, ba za su ɗau riba ba sai an je kan resistance. To su ma long term traders haka suke. Bambancin su sai in ana yin trending market. Su masu long term suna analysis. Let's say a ce an gama downtrend, za a koma uptrend. To long term traders tun daga nan za su shiga, ba za su ɗauki ribar su ba har sai sun tabbatar an gama uptrending. Kamar misali a nan gurin kenan. Idan misali mutum yana long, to tun daga nan gurin za su shiga. Tun daga nan ɗin nan suke shiga, ba su ɗauki riban su ba sai an gama wannan downtrend ɗin. Duk wannan tafiyan da za a yi, a yi wani impulsive retracement, impulsive retracement, impulsive retracement, duk babu ruwansu. Kawai su suna ciki, sun riga sun sa take profit ɗinsu da SL ɗinsu. Tunda suka shiga a nan, ba su ɗauki ribansu ba har sai an zo daidai nan gurin. So kun gani, tunda suka shiga market ɗin take ta down, sai an zo daidai nan gurin kafin nan su ɗauka ribansu. So haka suke trending ɗinsu. Sannan suka shiga suna ɗaukar tsawon lokaci a ciki. Wani trade ɗin sai ya ɗauke su satuttuka ko ma wata suna ciki kafin market ɗin ta je inda suka yi target, wanda a nan za su ɗauki ribarsu. Waɗannan suna da manyan strategy da suke aiki da su, wanda in muka ɗau strategy guda ɗaya nasu muna koyar da su, to duk sati aƙalla zai ɗauke mu kusan sati 6 kafin mu gama bayani kowa ya iya shi, wanda kuma zuwa gaba insha Allahu za mu zo mu faɗaɗa bayani akai, mu koyar da nasu strategy ɗin.
Da yanda yake aiki har kowa ya iya. To yanzu mun gama magana akan group ɗin traders guda huɗu da muke da su. Yanzu kuma za mu haɗa su mu ga wanne ne ya fi, so that kowa sai ya zaɓi wanda ya fi mishi, sai ya riƙe shi ya dinga amfani da shi a cikin wa'annan guda huɗu. Sannan su ma long term traders ɗin nan su ma suna amfani da moving average. Moving average yana yi sosai a market, yana yi kawai dai ƙurar mutum ya san yadda yake aiki da shi, sannan ya san ƙa'idojinsa da sauransu. Amma su ma suna da nasu. Misali, za ka ga suna amfani da 200 simple moving average. Sannan suna amfani da guda ɗaya. Wannan yana musu indicating da in kasuwa tana downtrend, misali kamar a nan, idan candle ya kulle a saman moving average ɗinsu, to yana nuna musu cewa kasuwan nan uptrend take. Idan ya kulle a ƙasa, yana nuna musu cewa kasuwan downtrend ake. Misali, kun ga kamar nan gurin, tun da ya kulle a sama kasuwan take ta ƙasa, take ta ƙasa, take ta ƙasa, ya ƙara zuwa nan gurin ya ƙara kullewa a ƙasa, ta ci gaba da yin ƙasa sai da aka zo hannun gurin. So shine a nan ma kun ga ya kulle a nan gurin, kasuwan ta ɗaga. So 200 yana yi sosai, masu long term trade suna amfani da shi sosai da sosai wajen abun nan a kasuwa. Sannan su ma suna amfani da guda biyu kamar yadda muka yi bayani akan crossing ɗin nan, wanda in wani yayi crossing ɗin wani, so a nan zai baka entry. Su ma suna amfani da irin wannan. Suna amfani da 200 da kuma 100. Suna amfani da wannan sosai. In aka samu crossing nashi suna shiga. Kun ga misali tun daga nan gurin, nan gurin ne. Kun gani, tun daga nan ya crossing ya ba su selling, suka shiga market ɗin ake ta tafiya. Kuma dama mun ce su suna shiga trade ne su daɗe a ciki, wani watanni, wani satuttuka ma yake kafin ya hitting na take profit ɗinsu. A nan ma kun ga ya ba su, ya yi crossing a nan. Kun ga market ɗin ta ɗaga. A nan ya ƙara crossing ta dawo. So haka suke amfani da shi abun nan. Kun gani a nan ma ya yi, market ɗin ta ɗaga. A nan gurin me yasa misali da ya crossing ɗin bata ɗaga ko kuma ta abun nan ba? So nan ana yin ranging ne, kuma dama tun a bayan mun yi magana akan cewa in ana ranging ba a amfani da moving average, ba a aiki da shi. So za ka jira har sai an sama breakout kafin nan ka abun nan. So za ku ga yayi crossing ya kulle a ƙasa, amma market ɗin ta ɗan tafi kaɗan ta abun nan. So ba abun nan a wannan. Ba a trading da shi moving average idan kasuwa tana yin ranging. Ina fata an gane. So akwai babban strategy da suke aiki da shi sosai, sai mun je karatun gaba in Allah ya yarda, shine zai ɗauke mu tsawon lokaci muna bayani akan shi. Shine zai nuna ma cewa misali tun daga nan gurin shi wannan strategy na akwai abin da zai baka a daidai nan gurin ma, nan ɗin nan. Tun daga nan zai nuna ma cewa uptrend ɗin ya ƙare. Wannan up ɗin da ake tun daga nan ana zuwa nan gurin zai nuna ma cewa uptrend fa ya ƙare. Ko ka ɗau riban ka ko kuma dai ka san yadda za ka yi. So tun daga nan zai baka signal na me, na selling. Shi yasa tun daga nan za a ga sun shiga. Ba su ɗauka riban su ba, ai ta ƙasa da su. A nan ma da aka zo a nan ya ba su signal ɗin an gama yin uptrending. Misali a cikin abun nan, ko da yake ba abun ba kan shi muka zo ba, da sai a nan gurin masu yin fitar muku sai ku ga me dalilin da ya sa uptrend downtrend ya ƙare a nan suke tunanin za a juya up. So kuma su ba sa amfani da irin wannan wai wani engulfing, wani pin bar, wani waye waye, ba sa amfani da wannan. Su duk sun wuce wannan gurin. Suna amfani da pattern ne na kasuwa. Akwai pattern pattern da ake da su, su M, W, head and shoulder, Quasimodo, 22, waye waye, suna nan da pattern pattern da yawa da suke aiki da su. So ba akan shi muke abun nan ba. Amma muka zo kansu insha Allahu za a abun nan. Yanda in wannan pattern ɗin ya fito, to yana nuna ma cewa uptrend ɗin ya ƙare, ka yi tunanin ka fara ka ɗauke riban ka, sannan kuma ka fara abun nan akan selling. So za mu zo wannan abun nan da insha Allahu. So alhamdulillah yanzu mun kammala bayani akan uptrend da kuma, sorry, mun kammala bayani akan scalping da day trade da kuma swing trade da kuma long term trade. Ina fata yanzu kowa ya fahimci kowanne daga cikinsu ya yake, ya su traders ɗin suke amfani da shi da dai sauransu. So yanzu bari mu zo sai mu ɗora kowanne akan skeli mu ga wanne ne ya fi, Wanne mutum ya kamata ya abu nan? Saboda na san da yawa daga cikin su za su ta tambaya, to wanne ya kamata in yi, in abun nan ringa amfani da shi? Scalping zan ringa yi, ko kuma day trade zan ringa yi, ko kuma swing ne, ko kuma long term zan ringa yi? So yanzu za mu zo sai mu ɗora su akan scale, sai mu ga wanne ne ya fi, wanne ya kamata mutum ya riƙe ya ringa amfani da shi da dai sauran abun nan insha Allahu. Yanzu bari mu je cikin kamar inda ake ɗan yin rubutu haka. Sai mu rubuta su, mu rubuta wannan ɓangaren a nan side ɗin, wannan ɓangaren a nan side ɗin. So sai mu bambance wanne ne ya fi, wanne ya kamata mutum ya yi amfani da shi. Oho. Yauwa, kafin mu abun nan insha Allahu za mu haɗe guda, mu haɗe su guda huɗun nan haka sai su koma guda biyu yanda za mu fi samun sauƙi wajen abun nan. Za mu haɗe scalping da kuma day trade, sai mu saka musu suna short term trade. Sannan za mu haɗe swing trade da kuma long term trade, sai mu haɗe su mu saka musu suna long term trade. So sai mu kun ga sun zama guda biyu kenan. Sai mu yi bayani akan kowanne da kuma matsala ko kuma yanda kowanne yake, mutum so za su iya zaɓa wanda zai ringa abun nan da shi insha Allahu. Bari a nan mu saka long term trade. Nan mu saka short term trade. Number one. Bari mu sa mishi position. Nan za mu saka mishi misali D. Bari in gama rubutawa, in ya so sai in zo sai in yi bayani akan kowanne. Number two, higher time frame. A short term trade kuma za mu same shi mini time frame. Number three, easy. Difficult. Number four, less time. More time. Number five, sami shi less profit. Nan kuma za mu sami shi more profit. So a taƙaice bari mu abun nan akan wa'annan guda biyar ɗin. Sai mu abun nan akan kowanne mu ga To wanne abun ne ya kamata mutum ya kasance a ciki? Misali, a nan gurin za ku ga na rubuta long trade, na rubuta short trade. So kamar yadda na faɗa a baya, mun raba traders ɗin gida biyu a maimakon gida huɗu da muke da su. Kun ga a da mun ce muna da scalpers, muna da day traders, muna da swing traders, muna da long term traders. So in muka ce za mu ɗauko kowanne mu sa shi wannan gidan shi daban, wannan gidan shi daban, wannan gidan shi daban, mu yi abun nan a kai sai mu bambance tsakani wanne ne ya fito, abun zai zo yayi yawa. Amma sai muka ce bari mu haɗe su gida biyu, da scalpers da kuma day traders. Za ku ga kusan trading ɗinsu kusan kala ɗaya ne. Misali, short term muka ce, kamar yadda aka yi bayani a baya, su ne masu shiga kasuwa ta ba su riba a cikin awa 1 ko 2 ko kuma wuni ɗaya su fita. Su ne muke kiransu da suna short term traders. Su ne kamar scalpers kenan. Kaga scalping muka ce za a shiga da an yi candle biyu ko uku ko kuma awa 1, mutum zai iya cewa awa 1 ko awa 4 haka mutum sai ya fita. Shi kuma day traders, kaga muka ce za a shiga ne da safe zuwa yamma ko dare mutum ya fita. Kun ga mutum zai kusan awa 10. To kun ga in ka kalla a tsakanin su suna ɗan kamanceceniya da juna. Shi yasa sai muka haɗe su, sai muka sa musu suna short term traders. Su kuma wancan ɓangaren da swing traders da kuma long term traders, su ma in kuka kalla za ku ga suna ɗan kamanceceniya da junansu. Misali, swing sai muka ce wannan tashin da ake, impulsive ɗin da ake yi guda ɗaya, mutum nan zai ci sai ya fita. Sai ya jira a yi correction ko kuma mu ce retracement. Daga nan za a ƙara yin wani impulsive ɗin sai ya shiga. So kun ga yana daɗewa sosai. Wani lokacin impulsive ɗin zai ɗauke shi kusan kwana 1 ko kwana 2 kafin nan a gama. In yana cin swing kenan, kafin a gama zai ɗauke shi kwana 1 ko kwana 2 ko kuma awanni. So shi kuma long term traders kun ga zai ɗauke shi 'yan satuttuka haka. To in kuka kalla za ku ga suna ɗan kamanceceniya da juna. Shi yasa sai muka ce bari mu haɗe su, sai mu sa musu long term traders. Su kuma muka ce su ne masu yin analysis, shiga kasuwa su yi holding na trade ɗinsu daga kwana 1 zuwa sati 1 ko wata ko kuma ma wani lokacin har wata 2 ko ma sama da haka. Su ne ake kira da suna long term traders. So na san da yawa daga cikin ku za su yi ta tambaya, to wanne ne ya fi kuma wanne ya kamata mutum ya dinga yi? To ni ba zan ce ga wanda ya kamata ka dinga yi ba, sai dai a yanzu za mu saka su misali kamar a skeli kenan mu ga wanne ne ya fi. Amma ni kaina da kuma team ɗinmu gaskiya mun fi yin long traders, long trade. So shine a cikin dalilin da ya sa muka fi yi shine muka ɗan zazzaina wasu daga ciki a nan gurin, wanda in sha Allah in muka ɗan yi bayani kai ma za ka ga wanne ya kamata ka riƙe ka dinga yi a ciki. So ga su nan muka yi abun a haka. Nan ɓangaren su ne long term traders, nan kuma su ne masu scalping ko kuma mu ce musu short traders. Ina fata an gane. So long term traders su ne masu cin position guda. Mun yi bayani akan wannan, ba sai mun tsawaita ba. Shine nan gurin. Short term kuma suna shiga kasuwa ne su fita a ranar. Ina fata an gane, shi ma mun yi bayani a kai. So shine wannan. Sai kuma abu na biyu shine long term traders suna amfani da babban time frame. Shine muka sa higher time frame a nan. Suna amfani da babban time frame wajen analysis da kuma shiga kasuwa. Suna amfani da weekly, daily da kuma H4. In dai mutum long term yake yi, to ƙaramin time frame ɗin da aka ga yana aiki da shi shine me H1 ko H4, shine ƙaramin time frame ɗinsu. Shi kuma short term traders yana amfani da ƙaramin time frame ne. Irin shine muka ce minute, kamar minute time frame kenan. Wannan ban ƙara T a nan gurin ba, amma minute zan saka. So shine wanda zai shiga cikin time frame ɗinsa 30 minute, 15 minute, 5 minute, 1 minute, har 1 minute akwai wanda suke trading a ciki. So shine scalping ɗin kenan, wanda zaka shiga cikin dai 'yan mintuna, daga cikin mintuna zuwa rana ɗaya dai ka yi wannan abun nan ɗin ka fita. To shine. So sai kuma abu na uku muka ce easy da kuma shi long term traders mutum gaskiya ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Bayan nan za mu iya saka mishi kaman relax. So in kana long term traders, in kana long term trade gaskiya ya fi sauƙi, sannan ka fi samun kwanciyar hankali akan abun nan ɗinka. So shine sai muka same shi easy da kuma relax. Saboda in ka shiga kasuwa ka san daga nan Kasuwan nan fa in ta tashi sai ta tafi har guri kaza kafin nan ta dawo. So kaga wannan ka shiga zaka samu kwanciyar hankali, ba kai ba fargaba da sauransu. Shi kuma in kana yin scalping ko short term trade, kamar yadda muka samu short term ana, so abun akwai wahala sosai. Zaka ji ka je ka abun nan ka shiga, so kun dai fahimta dai, abun zai ma wahala sosai. Kai ne cikin analysis, kai ne duba news, kai ne waye waye. So ko da yaushe abun zai ta abun nan ɗinka, so yana da wahala sosai gaskiya. Scalping akwai wahala, amma long ba shi da wahala in dai ka fahimci yadda abun yake. Kawai kai analysis ɗinka ne, ka shiga, ka bar market ta tafi inda take so. So in ka ga dama ma ka shiga tun yanzu, misali ka yi analysis ɗinka tun ranar Asabar ko Lahadi, za ka iya shiga kasuwanka ka ba ta kwana 2 ma ko kwana 3 baka je ka duba ma me kasuwan ma take yi ba. Saboda me? Ka riga ka san tun da ka shiga fa, tun da market ɗin ta taso daga nan gurin, to sai ta zo hannan gurin. So kaga no need a ce ka shiga ka duba me yake faruwa a market. A an yi pin bar, an zo wani support, an zo wani waye waye. To in kana long term trade duk baka da wannan, kaga ya ɗan fi kwanciyan hankali sannan da samun sauƙi. So shi kuma scalping yana da wahala kamar yadda muka ɗan abun nan. So sai abu na huɗu shine long term trade akwai sauƙi na lokaci, baya cin time sosai. Shi kuma short term trade akwai cin lokaci. Me yasa muka ce haka? Shine kamar misali in kana scalping ko short trade, ko da yaushe cikin duba market kake, ko da yaushe cikin analysis kake. Ka shiga kai analysis ɗin wannan kasuwan ta baka ɗan pips kaza haka, pip 20, 30, ka fice. Still fa sai ka ƙara zuwa ka duba wata, ita ma ka je ka duba. So kaga yana buƙatar lokaci, dole ya kasance kana gaban system ɗinka ko kuma gaban wayanka ko da yaushe ka cikin analysis. To amma in kana long term trade ne, in kana business ɗinka ko kana tafiya aikinka, ba ruwanka, za ka iya yin tashi da safe kai analysis ɗinka tsaf, ka gama entry ɗinka a cikin kasuwa, kai ka kulle MetaTrader ɗinka, ka kashe datan ka ma kai tafiyanka. So baka ƙara dubawa sai da daddare ko kuma gobe ma haka. So kaga baya cin lokaci. Amma shi wannan ka tashi ka kwashi awa kaza kana cikin Forex Factory, ka kwashi awa kaza kana cikin Bloomberg, ka kwashi awa kaza kana cikin waye. To za ka ga ka kwashi awanni kana analysis na fundamental, ka duba a yau akwai news ba, yau akwai kaza, yau akwai kaza, yau akwai kaza. Ka gama abun nan, wannan duk ya zo ya sa ma ruɗani. Ka zo kai technical analysis ɗinka cewa market za ta tafi up, an zo an saka news ya nuna ma cewa down za ta yi. To wannan abun zai ta ka je ka duba wancan, ka duba wancan, ka duba wancan, kaga zai ci ma lokaci kenan. So shine muka sami shi yana da cin lokaci sosai. Sannan ka zo ka ringa technical analysis, ka ɗauko trend line ko horizontal line ɗinka ka zana, ka yi waye waye. To abin za ku ga akwai cin lokaci sosai a tattare da scalping. Akwai cin lokaci in dai short trade za ka ringa yi. So shine abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai, shine maganar riba. Na san kowanne daga cikin ku abin da zai fi kawo a ransa, to wanne ne ya fi bada kuɗi a ciki? To a zahirin gaskiya scalping an fi samun kuɗi a ciki. Scalping an fi samun kuɗi sosai fiye da long term trade. Misali kaga wanda yake long, long, long trade, in ka duba za ka ga yawanci high abun nan lot size ɗin da yake aiki da shi shine, in dai ba wani equity ne da shi babba ba, let's say a ce yana da dala 200 zuwa 500, to za ka ga lot size ɗinsa ya yi yawan duniya shine 0.03 zuwa 0.05, shine lot size ɗin da yake aiki da shi. Amma yana cin position da yawa, yana holding ne wanda da wannan 0.03 ɗin in yayi aƙalla aka bashi pip 100, kaga yana da dala 30 kenan misali. Wanda wani tafiyan wannan saukowan da aka yi ya ci daga saman nan zuwa ƙasan nan zai iya bashi pip 300. Kaga pip 300 in ya shiga da 0.03 nawa kenan? Kusan dala 90 kenan. So abin da zai bashi kenan yana long trade. To shi kuma mai scalping fa, mai scalping ya ce zai ringa scalping da 0.01 ko 0.03, a gaskiya wahala zai ringa yi. Broker kawai zai ringa tarawa kuɗin su ne kawai zai ringa ba su riban spread ɗinsu da waye waye haka, shine kawai abin da zai ringa abun nan. Amma za ka ga duk wanda yake
Masoyi sai dai Allah ni dai a so.
Duk wanda yake yin scalping, za ku ga yana sa lot size babba. Ƙaramin lot size ɗin da za ka ga yana aiki da shi shine 0.05, amma kuma za ka ga tafiyan ba shi da yawa. But a ranan kuma yana samun setup sama da guda 20 ma a rana ɗaya. Za ka ga ya zo ya shiga wancan, an yi candle biyu, misali inda moving average yake yi, ya zo ya karye, ya shiga, an ci candle biyu, ya duba wancan pair shi ma gashi moving average ya karye, an ci candle biyu, ya samu dala 10 a can. Can ma ya zo ya shiga ya samu 10, can ya shiga ya samu 5. To in ka tattara abubuwan nan za ka ga a ranar ya samu setup sama da 20. So misali ma a ce uku ko huɗu sun tafi against nashi, misali kowanne ya bashi dala 10 goma, uku sun tafi against nashi, kaga dala 30 kenan. Guda 15 sun tafi daidai, kaga dala 150. To kaga ba za ka haɗa shi da mai long trade ba. So scalping gaskiya ya fi Kai, ya haka ne? Scalping ya fi samun kuɗi gaskiya. In dai kuɗi kake so, to ka koya scalping sosai ka iya shi. Amma kuma in so kake kai trade ɗinka cikin kwanciyar hankali, misali kana da abubuwan yi da yawa, kana da aiki, ko kai ɗan kasuwa ne ko waye ne haka, kana so ka samu ka iya trade ɗin da zaka shiga lokaci mai yawa kana cikin market ɗin, to ka ringa yin long term trade. So wannan su ne dai a taƙaice abu guda biyar da mu ɗan kalla, so that mutum sai ya duba ya gani, da dai sauran abubuwa da yawa, bambanci tsakanin su suna nan da yawa. To amma saboda yanayi na lokaci da kuma bidiyon kada ya tsaho, dole haka za mu ɗan yanke shi. Mutum sai je ya ƙara research na bambancin da yake tsakanin long term trade da kuma short trade. So sai ka je ka abin nan. Sannan kuma an karatun namu ma yayi tsaho, insha Allah za mu zo kowanne mu feɗe shi sosai, a fito da strategy da yawa a ƙarƙashin kowanne. Misali scalping, za mu zo mu fito da strategy da yawa, yana da strategy da yawa, ko ni na da su sun fi nawa, ga su nan birjik. To za mu zo duk sai mu fito da su. In wannan bai ma ba, sai ka yi amfani da wannan. So duk za mu zo sai a kokkoya insha Allah, sai mutum ya je ya ringa amfani da su. In scalping din zai yi, sai ya ringa scalping ɗinsa. In kuma day trade ne, in lokacin yayi, insha Allah za mu zo mu yi bidiyo akan shi wannan strategy da muke ce muna da shi guda biyu. Wannan sai mun yi magana akan session ma tukunna, sai an yi bayani akan session kafin a zo a yi su. So that in muka abin nan, in day trade ne, mutum zai tashi da safe sai analysis ɗinsa sauransu, ƙarfe 8, 9 ya nema entry. In ya nema entry, in kasuwa yake tafiya, ya tafiyansa kasuwansa, in aiki ne ma ya tafiyan shi aikin shi. So that in ya dawo zuwa dare sai abin nan, lokacin nan market ɗin ta je inda yake so. So in day trade mutum yake so, sai ya riƙe day trade ɗinsa ya ringa yi. Idan swing trade ne ma, za mu zo shi ma mu fito da wasu strategies ɗin da yawa. Yanzu kawai a dunkule ne an yi abun nan ɗin, amma kamata a ce kowane ɗaya ya ɗauki rana guda. An ɗauka scalping, an yi bayaninsa, an fito da strategy da yawa a rana ɗaya, an fahimce shi sosai da sosai. Sannan a rana ta gaba an zo an ɗauka wani. So kuma in muka ce za mu abun nan, in kuma muka ce a rana ɗayan nan za mu yi, to kuma bidiyon zai tsawo, ga kuma complaint ɗin da ake data waye waye da sauransu. So abun sai a hankali gaskiya, shi yasa sai muke haɗe abubuwan. Amma zuwa gaban Allah da za mu zo duk karatuttukan da muka yi a baya duk za mu zo mu ƙara maimaita su kafin mu shiga advance. Za mu zo, akwai littafin da ya ce muku za mu shiga, za mu zo kowanne ɗaya sai an buɗe bayani sosai akan shi insha Allahu. In kana da matsala ma a wani gurin muka shiga wannan littafin, Allah da duk zaka fahimta. So wannan shine. In swing ɗin zaka yi, kaga shi ma za mu fito da strategy da yawa da suke ƙarƙashin sa, sai mutum ya iya sai ya je ya ringa yi. In ma long term trade ɗin ne, duka dai in long ne shi ma za mu fito da abun nan. Amma shi long gaskiya ba ka san shi ba sai ka san level na market, sai ka san level. To wannan kuma shi kuma karatu ne mai faɗin gaske gaskiya, wanda akalla ya ɗauke mu wata 2 ko kuma sati 6, kowane sati ana bayani akan shi, strategy ne kuma guda ɗaya. So yana da faɗi sosai, kuma shine yake tafiya da market. Shine duk trader ma da yana trading bai san level na market ba gaskiya, so ba zai taɓa cin riban kasuwa ba. Wannan shine a taƙaice. So da wannan muka zo ƙarshen bidiyon mu na wannan satin kenan. Muna godiya, muna kuma yi muku fatan alkhairi da fatan nasara a gare ku da mu baki ɗaya. Bisalam. Arewa FX Team taku ce, kuma namu ne. Sai mun haɗu a lesson na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.